Matsayin ba da gado ga ɗan da aka aure shi babu aure, aka haife shi, afuwan, ɗan da aka haife shi babu aure, menene matsayin bashi gado? Wannan matsala gaskiya babbar matsala ce kuma khilafiyya ce. Akwai ƙara wa juna sani mai yawa tsakanin malamai da tarjihinta yake da matuƙar wahala. Waɗanda suke iya ga cewa maganganun biyu ne. Maganan farko shine cewa baya halatta a bashi gado kuma baya halatta a jingina shi zuwa ga wanda ya haife shi a matsayin uba. Allah ta'ala ya kare daga haihuwan mutum ta hanyar da babu uba, fitina ne da bala'i ne. Waɗanda suke ga na farko suka ce bai halatta ba, na biyu suka ce ya halatta. Na farko da suka ce bai halatta ba, akwai fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 20, namba na 387, a fahimta su bai halatta ba. Kuma wannan ita ce fahimta ta Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, cewa baya halatta ɗan da aka haifa a zina a jingina zuwa ga wanda ya haife shi. Na biyu kuma baya halatta a yi mai ya yi gadon wanda ya zama sanadin haihuwarsa matuƙar babu aure. Ita ce fahimta ta jumhur na mazahib arba'a, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabiya da Hambaliya. Haka ita ce fatawa ta Zahiriya. Kusan dukkanin sun yi tarayya akan cewa su a wurinsu bai halatta na farko ya ci gado ba, kuma bai halatta a ce wane babansa ba ne. Babban abin da suka riƙe na dalili, akwai hadisi da yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari rahmatullahi alaihi ta ce alwalad lil firash walil ahid alhajar. Riwayar ta zo fuskoki da yawa, amma tana Bukhari hadisi na 2305. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yake cewa alwalad shi da lil firash, abin da yake nufi shine ga wanda ya aure ne. Duk inda aka jingina ɗa to ana jingina ga babansa ne wanda shi ya auri mamarsa. A nan don haka abin da ke ishara, in mace na da aure ta haihu to ɗan ɗan miji ne, babu ikon korewa sai da dalili mai ƙarfi. Sannan na biyu, wanda yake mazinaci kuma a wata riwaya ta ce abin da ke kansa in ya taba aure jefewa ko kuma bulala ko kuma bai da komai. Duka akwai riwayoyin da suka kawo wannan. Dogaro da wannan hadisi suke ga baya halatta a jingina ɗa zuwa ga uba wanda ya zina da mace ta haife shi. Na biyu, baya halatta ya ci gado. Fahimta ta biyu ita ce fahimtar waɗanda suke ga ya halatta a iya ba shi gado kuma ana iya jinginawa zuwa ga baban. Wannan ita ce fahimta ta Ibnu Qudama alaihi rahmatullah, kamar yadda ya ka cikin Almughni littafinsa na 9 namba na 136 har zuwa da 7, ya ce yana halatta a jingina zuwa ga cewa na babansa ne kuma ana iya ba shi gado. Wannan fahimta kuma ita ce fahimta ta wasu daga cikin magabata kamar Urwatu bin Zubair, ɗalibi ne na Nana Aisha radiyallahu anha. Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid, a gaban Nana Aisha ya karatu kuma ɗan uwanta ne. Sannan ita ce fahimta ta Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahimahullah. Ita ce fahimta ta Al-Hasan ibn Abil Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi. Ita ce fahimta ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ita ce fahimtar Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, kamar cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a mujalladi na 12 namba na 127, ita ma fatawar da ya maimaita kenan. Waɗannan dukkaninsu a babin misalai su a fahimta su shine daga baya har irin malaman Ƙur'ani irin su Muhammad Rashid Rida, shi ma fahimtarsa kenan cewa ana iya yi. Hujjojinsu kaman haka. Na farko suka ce wancan hadisi da ya ce alwaladil firash, sun amince da ingancinsa da kuma suka ce to amma ai hadisin yana magana ne akan zinan matar da ke da aure. Tunda an ce lil firash, al firash dan ya nufin ai cewa dan na mai auren ne, al firash din azzawaj ne. To tunda an ce na mai aure ne, to wannan da ake magana in ba ta da auren ai ba dama ka ba wani ka ce ɗansa ne. Dalili na biyu ga mashhurin hadisi ko da muka sani ko da kissar Juraiju. Ai lokacin da Juraiju aka zo ake rusa masallacinsa cewa ibadan ƙarya ne kaza, wata mace da ta yi zina ta haihu aka ce waye mata juna biyun, ta ce Juraiju ne. Ai mun san kissar, ba da bukatan ba ta lokaci akai.
Ai a lokacin da aka zo ake rusa masallaci, ya ce shi ba yi ba. Ina take? Aka zo da sai taɓa yaron da ya zungure shi, sai ya ce, "Man abuka? Waye ubanka?" Sai suka ce ai cewa yi "Man abuka" tare da an san ɗan zina ne. Kuma shi yaron sai ya ce ra'il ganam, ya amince babansa ne, wani mai kiwon awaki ne. Sai suka ce to ai cewa yi "Man abuka", tun da ku ya ce "Man abuka" kuma ɗan ya ba da amsa, ai kaga shar'u man qablana shar'un lana ne. In ba mu da dalilin da ya soke, ba za mu kora wannan daga gare shi ba. Na uku suka ce ai ita shari'a kullum ana duba maslaha ne a rayuwa. Shari'a takan zo don maslaha, don kare haƙƙin kowa, rufawa kowa asiri, mutuncin kowa. Sai suka ce in wani ya yi zina da ɗa da mace ta haifi ɗa, kuma shi ya amince shi ya yi zinan, ai maslaha ne ta shari'a mu bashi ya mallaki ɗan. Idan muka ce ba ɗansa ba ne, muka ƙi yadda, ɗan nan ya tashi bai da uba, bai da mai kula da shi, bai mai biya masa makaranta, ba mai saya masa magani, ba mai kula da kayan sawansa, ba sai zama matsala cikin society ba? Ai ita shari'a ba ta zo ta tozarta wani ba ne, ta zo ne ta kare haƙƙin kowa, a rufa wa kowa asiri. Sai suka ce haƙuri a ce ya karɓi ɗan har ma ya gaje shi ya fi dacewa da manufar shari'a akan raba shi da ɗan, da ɗan zai je a yadda shi ya lalace a cikin society, ya zama wani babban masharranci saboda ba mai kula da shi. Don haka koda da maslahar shari'a, tunda maqasidin shari'a ai ta zo ne akwai kare me? Akwai kare mutunci a cikin maqasid na shari'a, shine a kare mutuncin kowa. To koda dai ba shi ya haife shi legitimately ba, amma tun da ruwan jikinsa ne aka haife shi da shi kuma ya amince zai karɓa, to mu ba shi ya karɓa ya riƙe da so. A wannan bayanin, wanda fatawa ka ɗauka, ta farkon ko ta biyun kuka ɗauka? To shi kenan, yanzu ku kuka ɗauka aiko shi kenan, kowa ya ɗauka. Shi yasa ya fi mana sauƙi mu baku hujjoji da yawa ko? Ya baku, mu baku hujjoji da yawa. Mu riƙa koyon ladabin saɓani, iya da muhimmanci. Ƙasashe da dama sun wuce wannan, suna da adabul khilaf, amma mu har yanzu a Najeriya babu su. Wani akan matsala fiqhiyya ya saba sai ya kafurta wani, ya aibata wani, a zagi wani. Matsala ce ijtihadiyya, ijtihadi ne kadai, ijtihadi ne kadai, ba wai nassi ba ne, ijtihadi ne. Kowa kuma da nassin ya dogara wajen ijtihadin. Mu riga koyon ladabin haka, zai taimaka wajen zaman lafiya, kuma zai taimaka mana wajen manufa ta haɗuwan al'umma a cimma buri akan haka. Allah shi sa mu wanye lafiya.